Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. A yau insha Allahu muna tafe da bayani dangane da menene forex. A taƙaice, forex yana nufin foreign exchange, shine kuma ake kira da FX, wato lokacin canji na kuɗi kan wani kuɗi ɗin. A taƙaice zan iya cewa canji na kuɗi shine ake nufi da forex. Misali, nan Najeriya ka yi canjin kuɗinka da naira zuwa sefa na ƙasar Nijar. Ga wani misali kuma, foreign exchange tana nufin kasuwa ce ta duniya baki ɗaya wacce ake canjin kuɗi na duniya baki ɗaya a lokacin juyin agogo, wato 247 a kodayaushe na duniya. A sauƙaƙe don ku gane kenan. Misali, na tafi da US dollar ɗina wanda ya kai adadin $100. Na yi exchange ɗinta zuwa 50, 20 da kuma €10. Idan har kai aikata hakan, tamkar ka yi conducting na forex exchange ne. Idan kuka duba kuɗin, ai saboda euro ta fi daraja shi yasa bai kai €100 ɗin euro ba. Saboda darajar da euro ɗin take da shi, shi yasa bai kai €100 ba. Su waye masu damawa a forex market? Lallai dukkan komai yana da mai sarrafa shi kuma mai, ko kuma mu ce mai juya shi yanda ya so. Mutane na farko su ne, number one shine government. Eh, lallai gwamnati na amfani da forex market wajen aiwatar da economic data na tattalin arzikinsu, wajen faɗin cewa suna da low exchange rate a madadin wani currency na wata ƙasar, ko kuma higher exchange rate a madadin wani currency na wata ƙasar a lokacin importing ko kuma exporting na kaya, wato shigar da kaya ko kuma fitar da su. Sannan mutane na biyu su ne central bank. Eh, a koda yaushe za ku ga central bank is the financial arm of government. A wasu ƙasashen kuma za ku ga shi yana da independent ne, kuma shi central bank yana amfani da forex wajen reserve na wani currency nashi, kuma ya bibiyi situation na currency din wajen inflation and interest rate. Normal bank na uku kenan, normal bank. Su ma normal bank suna trading a forex market wajen lura da wani exchange rate zai yi govern, wani exchange rate ne zai yi govern. Kuma za ku ga suna bibiyar central banks ne domin samun wata dama ta wani currency ne ke yin ƙasa ko kuma wani currency ne ke yin sama. Su normal bank suna sanya billions or trillions of dollars wajen conducting a forex market. Misali, kamar a nan Najeriya, za ku ga cewa normal banks kamar irin su GT Bank, Access Bank, Zenith Bank da sauransu suna zuwa da kuɗaɗe manya-manya zuwa ga central bank domin su siyo dollar daga wajensu. So idan za su siya wannan dollar, sukan tsaya su lura su ga a exchange rate current situation na wannan time din, wanne ne yake da matuƙar arha, wanne ne suka siya suka yi holding din shi za su iya su rinka ba wa customers din shi. In ka je yanzu banki, yawanci za ku ga cewa bankuna ba su fiye ba da euro ba. Yawanci an fi mu a nan Najeriya mun fi conducting transaction ɗinmu da dollar. So dollar tana da matuƙar value a Najeriya, shi yasa za ku ga a koda yaushe takan hau takan sauka. So exchange rate ɗin mun fi taking advantage akan dollar a Najeriya, shi yasa a duk lokacin da za ka yi conducting na selling ɗinta ko kuma buying ɗinta, za ga lokacin ko da yaushe ba ta da specific price, za ka wannan ya sai da ita kaza, wannan ya sai da ita. So suka ɗan taking advantage ɗin wayannan. To duk waɗannan abubuwan su ma ana iya kiran su foreign exchange, saboda ka riga ka yi exchanging ne da kuɗin da yake da ƙasar ka zuwa na wata ƙasa. Sannan abu na huɗu shine financial institution. Financial institution su ma suna da maƙudan kuɗaɗe da suke yin forex da shi. Misalin su ne kamar pension funds da suke a US America. America akwai pension funds suna nan da yawa, company da suke trading under financial institution. Wasu kamfanoni suna nan da yawa inda suke trading under financial institution. Sannan kuma akwai BMW, akwai Coca-Cola, akwai GM da kuma sauransu, wasu manya-manyan kamfanoni masu yawa. Eh, lallai su ma waɗannan companies ne waɗanda suke duniya, ana da waɗanda suke a duniya kuma duniya tana dama da su. Kun ga muka ɗauki BMW, za mu ga cewa motocin BMW yawanci a da sosai da sosai, ko kuma mu ce ma har yanzu da yanzu forex muna magana ne akan asalin history na shi. BMW sun shiga da sahu daga ciki waɗanda ake damawa da su a duniya, inda ko ina motocinsa suna zuwa can, suna zuwa nan. To motocin sun zama. Sannan kuma ga Coca-Cola. Yawancin Coca-Cola muka duba, ita ma kamfani ne na duniya gabaki ɗaya, inda duk wani country za ku ga cewa suna amfani da Coke, ana shan Coke, ana yin amfani da su. Sannan kuma GM, da shi wannan GM company ɗin shi ma za ku ga shi ma kamfani ne wanda yake a based on America ne, wannan su ma za ku ga abubuwan su ne na duniya ne da sauransu. Yawa kuma yawancin su za ku ga cewa suna shiga forex market ne. Misali, kamar mu ɗauki Coca-Cola, su da yake kamfani ne waɗanda suke kamar a duniya, kamar mu ce kamfanin da yake nan Najeriya, za ku ga cewa Coca-Cola sukan yi conducting, kamar yanzu mu ce suna da.
Suna so sai wani abu daga wani ƙasar, sai tsaya kuma wannan payment amount ɗin zai taking ɗinsu for a year kafin su biya wannan kuɗin. So a yanzu yanzu kuɗi cash ba kowa ke da shi ba. So suka yi taking advantage ɗin wannan abin, sai su shiga forex market, su je su duba wani and now for now less them, sai su yi buying wannan currency din, wanda idan lokacin ya kai sai su je su biya shi for one year. Za su iya holding interest ɗinsu for one year, domin idan ya kai musu wannan gate lokacin sun samu riba kuma sun samu kuɗin da su iya biyan wannan kamfani nasu da kuɗin da suka yi amfani da shi. Da fatan an gane. Misali, a ce kamar a ce suna da employee a nan Nigeria, to suka siya naira a forex market, su barta ta daga, sannan su tura ma 'yan Najeriya su biya su da kuɗin, ko kuma daga nan Najeriya idan an yi cinikin Coca-Cola din, sukan biya babban kamfani din na Coca-Cola ta hanyar exchange rate. Hedge funds shine na shida. Hedge funds su ma waɗannan wasu ƙungiyoyi ne masu kuɗi sosai, domin su ƙungiyoyi ne manya da suke amsan kuɗin mutane domin yin forex trading da su. Idan an samu riba, sai a raba ga dukkan wanda ya sanya hannun jari da su. Waɗannan ƙungiyoyi sukan sanya billions of naira, ko kuma ce billions of dollars, domin yin trading da kuɗin. Sannan kuma akwai normal traders. Normal traders su ne kamar irin su akwai wani babban wanda yake trading a America, wanda for now gaskiya ba zan kawo shi ba, but ya daɗe yana trading a America, yana sa billions of dollars domin ya yi conducting trading na forex market. So wannan an bashi access na database na forex, zai iya ya access din shi akan kwamfuta na shi, ya trading tare da forex, ya sanya kuɗin shi daga babban economic na America domin ya zo ya trading ɗin shi. Kuma su normal trader kamar ni da kai ne, saboda but mu da kai kuɗin ko kuma da ke kuɗin ba su riga sun yi yawan da za mu iya amfani da su a forex market ba. So waɗannan shi yasa sai kana da billions of dollars za ka iya conducting trading da forex market. Dukkan waɗannan mutane da muka ambata, a dukkan rana suna zuba kuɗi wanda volume ɗin shi sun kai naira 5 trillion. Kun ga muka haɗa dukkanin waɗanda muka kawo kamar Central Bank, Commercial Bank, hedge funds nan da sauransu, wanda muka kawo listin su guda shida, dukkan su a jimillar su idan muka haɗa kuɗin da suke sawa a rana ya kai 5 trillion US dollars per day. A dukkan rana abinda ake juya a cikin forex 5 trillion US dollars ne, wanda a yanzu currently na san cewa ya riga ya wuce wajen. That was as 2014 nake muku magana, zuwa 2010. Can you imagine, idan ba babbar kasuwa ce wacce babu kamar ta ba a duniya, ina ne za a sanya wannan maƙudan kuɗaɗe a dukkan rana guda ɗaya? The largest stock exchange da yake a duniya shine wanda yake a New York Stock, shine New York Stock Market. Babban stock market a duniya shine New York Stock Exchange. Dalili shine manyan kamfanoni na duniya suna New York, wanda inda za a yi jumlar GDP, gross domestic product nasu, waɗannan kamfani darajar su ya kai dala 18 trillion. Misalin su shine akwai Google, akwai Apple, akwai Amazon da sauransu. Duk waɗannan kamfanoni kamfanoni ne waɗanda suke a New York, kuma kamfanoni ne waɗanda suna da matuƙar kuɗaɗe waɗanda suke juya kasuwar forex da su. Sannan muka dawo kan forex chart, za mu ga cewa a forex chart akwai su candlesticks da price da irin su shadow body da gade gade sunan dai za ku ga irin abubuwan su nan. So yadda ake reading candles, yadda ake reading candles, ko kuma mu ce yadda ake reading currency, sorry, yadda ake reading currency. A koda yaushe ka sani ita forex tana amfani da base and quoted. Kowace pair a forex suna zuwa ne guda biyu. Wacce ta zo a farko ita ce base currency. Forex ta zo ne akan base and quoted. So base currency yawanci tana zuwa ne, ita ce pair da take zuwa a farkon currency. Za ku ga cewa base ita ce pair da take zuwa a farko. Misali kamar mu ce euro US dollar, a nan za ku ga euro ita ce a farko, sannan kuma US dollar ta zo a ta biyu ko. To wacce ta zo a farko din, wato ma'ana euro din, euro US, ita ce base currency. Sannan kuma ita US dollar ita ce quote currency, ko kuma mu ce quoted currency. A nan za ku ga US dollar ita ce ta farko, da haka ita ce base currency. Sannan kuma CAD, akwai kuma USD CAD, sorry, akwai USD CAD. USD CAD idan muka duba ta ita ma din, za ku ga cewa USD CAD, USD ita ce ta fara zuwa farko, like kamar yadda muka yi magana akan euro versus US dollars. US euro ita ce farko, nan USD, US dollar anan ita ce base currency, sannan CAD ita ce quoted currency. Inda a gaba insha Allah za mu yi magana akan major pairs na forex trading. Da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta, idan wannan ne first time da kuka fara bibiyan ba wannan channel ɗin tamu, ku yi subscribing, sannan ku yi like. Zan so a ce idan kana da neman ƙarin tambaya kai comment, insha Allah zan bi tambaya kan an sama in the next video. Da wannan nake cewa sai an jima, sai an jima.